أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa na masallacin albarka Masjid Mumtaz da ke nan gurgu mari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Talata 13 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 11 miladiya ta 2025. Majalisin mana karatun littafin Izziya na babban malamin musulun Shekul bin Ali Al-Maliki. Za mu tashi inda Malik ya fa'idatan, ganin wasu fa'idoji guda biyu. Al'ula, na farko, la yusibu rajulu zawjatahu aw amatahu wa ma'ahu ahadun fil baiti. Bai dace ba ga namiji ya tara da matarsa ko ya tara da kuyangarsa alhali a tare da shi akwai wani mutum a cikin gidan, sagiran kana au kabiran. Wannan mutumin da yake cikin gidan babba ne ko ƙarami ne, duk ɗaya ne. Ya ƙazana auna iman, shi wannan wanda yake gidan idan shi biyu ko bacci yake bai dace ba. Kenan bai dace ka tara da iyalinka ba ko baiwarka a ɗaki. Nan ya ce bai ba yana nufin cikin gida gaba ɗaya ba, yana nufi a ɗakin da kake wannan mu'amala ta aure da iyalinka, ko za ka yi mu'amala da baiwarka kuyangarka, to bai dace kuma ya zama a ɗakin akwai wani mutum ba, babba ne ko ƙarami ne, bai dace ba. Bacci yake yi idan shi biyu ne, bai dace ba. Me yasa malam ya faɗi haka? Dalilin da yasa malam ya faɗi haka shine shi mu'amala ta aure tsakanin ma'aurata wani abu ne da wajibi ne a sitirta ta, farilla ne a sitirta ta, dole ne a sitirta ta, saboda shari'a bata yadda kana yin abin da Allah ya halatta ma tsakaninka da iyalinka kuma wani na kallo ba. Idan ma ka bar nassosin shari'a ka ce bari kai aiki da tunani da ya dace da hankali lafiyayye, to tunani kaɗai yana nuna cewa wani abu da bai dace kana yi wani na kallon ka ba. Haka ne, ka zo kana tara iyali ka kuma wani ya sa ka gaba yana kallon ka, kana tarawa da baiwarka wani na kallon ka, bai dace ba. Saboda a fidira salima lafiyan hankali ma ya saba lafiyan hankali, ya saba wa kunya, ya saba wa mutunci, ya saba wa darajar kai. Kai da kai wannan wanda kai a gaban shi ba zai ga darajar ka ba, ba zai ga darajar iyalinka ba, kuma ya keta rigar kunya da take tsakaninka da shi, ba zai ke jin kunyar ka ba, kuma zai na ganin ka wani mutum da bai san ciwon kansa ba. Shi yasa Allah madaukin sarki ma dan ya tabbatar mana da hannun da ya kan wannan sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, la yasta'dinkum alladhina malakat aymanukum. Allah ya ce su nemi izinin ku waɗannan wadda hannunku ya mallaka din, bayanku mazansu da matansu. Allah ya ce bayin da hannunku ya mallaka, Allah ya ce su nemi izininku kafin wallazi lam yablugh hulma, da kuma wadda 'ya'yanku da ba su kai matakin balaga ba. Alhulum a nan shine mafarki. Duk yaron da bai kai matakin balaga ba ya nemi izini domin shiga inda iyayensa suke. Wannan yasa malamai suka ce na daga cikin alamu da ake gane balagar mutum musamman ɗa namiji shine mafarki mani ya sauka a jikinsa. To kaga a nan Allah ya kira abun wallazina lam yablughu hulma minkum, da kuma wanda ba su kai matakin balaga ba, talata marrat. Allah ya ce lokuta guda uku.
Wannan lokuta guda uku da in dai za su shigo inda kuke, Allah ya ce to su nemi izini kamun shigowa, saboda gudun kada su zo su ga miji da matarsa a wani da bai kamata su gan shi ba, kada su ga mutum da bai wasa a yanayin da bai kamata a ce sun gan shi a wannan yanayin ba. Da haka ko da bayanku ne, mallakar hannunku ne, a gidanku suke, kamar yayanku suke, in za su shigo inda kuke a lokuta guda uku na su nemi izini. ‘Ya'yanku da ba su balaga ba, in dai za su shigo inda kuke a wannan lokuta guda ku su nemi izini. Dama wanda ya balaga yana da hankalin da ko ma ba lokacin bai dace dinga shiga ɗakin iyayensa ba. Allah sai ya ce min qabli salatil fajr, kafin lokacin sallar asbahi yayi, ƙarfe 3 na dare, 4 na dare, 5 na saura na dare, in dai kamun sallar asbahi ne, to bai halatta yaro ya shiga ɗakin iyayensa ba, bai halatta bawa ko ya shiga ɗakin ubangidansa ba. Allah sai ya ce lokaci na biyu, wa hina tad'una thiyabakum min az-zahira. Allah ya ce da kuma lokacin da kuke ajiye tufafanku a lokacin da ake da garjin rana, tsananin rana ɗin nan, lokacin da ake maganan dab kafin azahar, bayan azahar ɗin nan, mutum ya kwanta zai dan huta kailula. To a nan lokacin ma wani lokacin mutum yakan buƙaci iyalinsa, to kada bayi su shiga inda kuke, ƴaƴanku kada su shiga inda kuke. Allah ya ce wa min bayi salatin isha, da kuma lokacin da aka yi sallar isha'i, in dai an riga an yi sallar isha'i, to bai halatta bawa ya shiga ɗakin ubangidansa ba, bai halatta yara su shiga ɗakin iyayensu ba. So da lokaci ne da ma'aurata ke son su keɓe da juna, a za su hira, a wani abu na aure da shiga tsakanin su, to bai halatta ba kar yaro ya shiga a wannan tsakanin. Allah ya ce bai dace ba. Talatu auratin lakum. Allah ya ce wayannan lokuta guda uku din lokuta ne na tsaraicin ku. Aurat lokuta ne da galibi mutane sukan yi mu'amala ta aure tsakaninsu da iyalansu, ko ubangida yakan yi baiwarsa. Da haka lokuta ne guda uku na tsaraicin ku da ba daɗi wani ya zo muku a wannan yanayin. Shi yasa kake gana ƙa'idar musulunci ba, sallama ta zama wajibi idan mutum zai yi, idan wajibi kai mutum ya yi ta idan zai shiga gidan mutane. Ba yadda ka zo ka gidan mutum kawai kana zuwa saboda a gidan abokinka ne, a gidan ɗan uwanka ne, gidan ƙaninka ne, gidan wanka ne, kawai ka shigo musu kaf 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 ka shigo gida, sai dai ma ya kawai ganka a kanta. Ai ko gidan ɗan uwanka ne bai dace ba. Akwai yanayin da matar wanka ba za su ganta a wannan yanayin ba. Akwai lokacin da shi mi wan naka ko shi dan uwan naka ba zai so ka gan shi a wani ne da iyalinsa ba. Akwai aiki. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga wani mutum ya zo ta tsakanin frame ɗin ƙofa da dokin ƙofa yana lalleka masa gida. Annabi sai ɗauko kibiyar tsifa ya taho ya san ɗaya yana so ya fasa masa ido. Da ya ashe ya yi sensi zuwan mazala sai ya gudu. Annabi ce da ka da yana tsiyayen maka ido. Mazala ya ce ai an ci ai sallama ne saboda neman izini. Ai in dai ka riga ka sa kai ka leka ba amfani sadaka, ba amfani sallama. Wani ma haka yanzu gidan mazala sai sako kai, salamu alaikum. Manzala sai ce to ai an ci ai sallama ne dan kada ga abin da yake cikin kai, kuma kana ka leko kaga duk abin da yake cikin gidan, kuma kana assalamu alaikum na me? A mutum ya sako kai ya kare wa tsakar gidan kallo, iyalinka na daka ko tana busa ko tana girki da daurin ƙirji, kai ma kana zaune babu riga, ya kare muku kallo duka, muna salamu alaikum na ne babu ai. Shi yasa ba daidai ba ne abin da muke, mutum ya sallama ya ga ya saka kai a gidan mutane ya tusa kai salamu alaikum, za a fi jin sa. In za ka yi sallama ta gefe za ka yi sallama da ka shiga gidan. Shi ne sai Allah sarki ya ce laisa alaikum wala alaihim junahun ba da hunna. Allah ce babu laifi a kanku, su ma babu laifi a kansu bayan haka ɗin. Tawafuna alaikum, Allah ya ce masu shige da fice ne a kanku dama. Asali idan kana da gida da bawa da iyalinka, ƴaƴanka da ba su balaga ba za su da kai kawo kanka, wannan dole ne ai. Baba kuɗin kaza, baba a ba mu kaza, baba muna son kaza, za su da kai kawo. Allah ya ce wannan babu komai, amma wannan lokuta da suke wannan tsakanin, Allah ya ce kuwa yaran ku tarbiyya kada suna shigo muku inda kuke a wannan lokacin, kamun sallar asbahi, lokacin garjin rana, kafin azahar, bayan azahar, bayan sallar isha'i. Allah ya ce ku gina yayanku akan tarbiyyar da ba za su na shigowa kanku ba, su ginu kan wannan tarbiyyar, su san tsarin iyayensu ga inda gidan yake. Shi sa ganin muna ganin wasu da muke ganin su kabila kamar suna yin wani abu tsanantawa, ba tsanantawa ba ne, ya dace da shari'ar musulunci. Yanzu akwai Yaren da yaro inda ya fara girma, inda ɓangaren babansa yake ba zai ƙara zuwa ba a rayuwarsa. Uwar ta riga ta gina shi kan wannan tarbiyyar, uban ya gina shi kan wannan tarbiyyar. Duk abin da yake buƙata a wajen baban sai dai ko ya gaya mamar ta karɓa masa, ko kuma idan baban ya fito aiki a wajen mota a masallaci, a idan baban ya zo a gida ne tambaye shi, amma ina baban shi ba masa haram kan tarbiyya da ba zai ji ba. Me yasa? Saboda an gina yaro kan tarbiyyar akwai abin da bai dace yaro ga iyaye suna cikin wannan yanayin ba. Yasa Allah yake cewa masu kekkewa ya dama akan musamman yara ƙanana da basu balaga ba, amma su ma kuma tarbiyya lokuta uku nan kasa na yawa kan yasa alaikum alaihi ba'dukum ala ba'd, Allah ya ce sashi ku bisa sashi, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun hakim. Haka ubangiji yake muku bayanin ayoyinsa daki daki. Allah masarki ya kasance mai cikakken sani ne game da yanayin rayuwarku, ko mai hikima ne cikin abubuwan da yake tsarawa. Da hikima Allah yake cewa kar ayi kaza, kar ayi kaza, kar ayi kaza, kar ayi kaza. A wannan shine abin da dukkan malamai suka rinjaye cewa in dai yaro ya kai matakin da yana iya gane me iyayen shi suke yi, me ubangida yake da baiwa, to suna cewa bai dace a yi wani abu na mu'amala a gaban yaro ba. Inda yaro zai iya gane me ake yi to bai dace ba. Akwai malaman da sun tsananta suna ganin cewa ko da ma yaron ba zai san me ake ba, bai gane me ake ba, to suna ganin cewa bai dace a yi mu'amala ta aure tsakanin ma'aurata a gaban shi wannan yaron ba. Abdullahi ɗan Umar ƙa'idarsa shine idan yana da yaron da aka haifa yau jariri misali, yaron ya yi kwana 40 a duniya, mahaifiyar shi jininta ya ɗauke, kaga Abdullahi ɗan Umar zai iya mu'amala da matarsa, wannan ɗan shi ne kwanan shi 40, me ya sani? Amma shi bai yadda in dai wani abu zai haɗa shi da iyalinsa sai ya ɗauki yaron ya fitar da yaron waje. In ya gama uzurinsa da iyali sai ya ɗauki yaron ya shi cikin ɗaki. Aka ce me yasa? Ya ce saboda kawai shi yana ganin bai dace kawai in dai akwai mutum wannan abin ya kasance ba, ko da bacci yake. Aka ce to ai yaron bacci yake, sai ce ko bacci yake yi kawai shi baya so. Haka yi tsara. To amma jumhur sun tafi akan cewa idan yaron ya hankalci me ake yi, ko kuma ko da bai hankalci me ake ba, amma dai zai iya faɗin wani abu wanda in ya faɗa wani zai iya gane me ya faru tsakanin iyayensa, to bai dace a yi a gabansa ba, bai dace ba. Saboda za ka ga yaro yana wani bayanin da in mai hankali zai ji ya san meye shi wannan yaron yake nufi, da haka bai dace a yi wani uzuri wani mu'amala a gaban shi ba. A thaniya na biyu, yukrahu an yudaji a hunna fi firashin wahid. Malai ce kuma ana kyama, ba haramci ba, abin kyama ne, abin kyama ne mutum ya kwanta da iyalinsa a shimfiɗa ɗaya. Kwanciya ba mu'amalar aure ba, an kyamatar. Ku kwanta a shimfiɗa ɗaya, babu wani abin da zai shiga tsakaninka da iyalinka, amma ku kwanta, tana kwance wannan a gefe, wannan na kwance a gefe, ba wani abu da ya shiga tsakaninka da kowace, ana kyamar haka. Wakila ya ahrumu, wasu malamai suka ce ma ya haramta. Waqtulifa fi jam'il ima'i fa qila yajuzu. Amma wasu malamai suka ce to yanzu kuma idan bayin ka ne fa, wannan ku yangarka ce, wannan ku yangarka ce, shin ya halatta ka zo ka kawo shimfiɗa ka ce wance kwanta a gefen dama, wance kwanta a gefen hagu? Shin ya halatta ko bai halatta? Babu wani abu da shi tsakaninka da kowace, kawai ku kwanta haka ya samu ku tashi, ba wani mu'amala da za ka yi da kowace. Wasu suka ce ya halatta, babu komai, tun da dama bayi ne, baiwa ba ta kai darajar ya ba. Wasu suka ce wa qilla ya juzu, baiwan ma bai dace ba. Wa qila yukrahu hadha fil mudaji'ati. Wasu malamai suka ce an kyamatar da ka kwanta da iyalinka kwanciya a shimfiɗa ɗaya, an kyamatar. Wa ammal wata'u, amma wata'u ihdahunna, malai ce amma tarawa da ɗaya bi mahdarin ukhra, a gaban ɗayar, ka yi mu'amala ta aure da matarka ɗaya a gaban ɗaya matar, ko baiwarka ɗaya a gaban ɗaya baiwar, ko kuma baiwarka a gaban matarka, ko da matarka a gaban baiwarka, fala ya juzu ittifaqan, wannan haramun ne, bai halatta ba kwata. Amma ku kwanta shimfiɗa ɗaya, wannan wasu malamai suna ganin babu kuma, tunda babu wani abu na tsananci da zai bayyana. Amma a yi mu'amala ta aure Wani abu shiga tsakaninka da wata matar a gaban wata matar, suka ce bai dace ba. Abin da malam ya faɗa a nan, me yasa malam ya faɗa haka? Ya faɗa ne saboda musulunci mun sani kullum yana ƙoƙarin ba mu kariya ne da abin da zai zubar mana kima, zai zubar da mutuncin mutum, zai zubar da darajar mutum. Musulunci yana ƙoƙarin kariya wannan. Sai musulunci kuma yana ƙoƙarin ba mu kariya da abin da zai zubar mana kunyar mu. Yau da gobe kaga idan aka samu irin wannan, mutum yana mu'amala da matarsa a gaban wata, to za a wayi gari kunyar da musulunci ya ɗaura mu a kai na idan za a yi mu'amala ya zama ba a kallon wani, ya zama kana da kunya, za a wayi gari ka daina jin kunya. Yanzu masu yin fina-finan batsa, mutum ya zauna ya yi fim na batsa, ya sa intanet, ya watsa intanet, duk mai son kalla ya kalla. Don Allah ya yi kama da ƙwaƙwalwar ɗan adam ko ya kama da ƙwaƙwalwar akuya? Dabba, dabban ma wadda ta fita a hankalinta da yawa da yawa. Mutum mai hankali, ai mai hankali tsaraicin shi rufewa yake. Shi yasa fa malamai suke cewa hikimar Allah na yin al'auran namiji a ƙasansa, kuma a ƙasan ma ƙafafuwanka suka rufe, duk saboda fa a ba wa al'aurata kariya ne kada wani ke kallo. Iyalinka ma aka al'aurarta a ƙasan jikinta, kuma aka sa ƙafafuwanta suka rufe, kuma shari'a ta matsa da a rufe al'auran nan, ko sallah da aka ce a rufe. Tun mutanen da kai ko mutane ka samu yanzu wadda ba masu da addini kwata-kwata, suna rayuwa a jeji, ba su taɓa sanin wani abu Allah ba, ba wanda ya taɓa zuwa musu wa'azi akan addinin musulunci, za ka ga sukan ɗaura bante ko su ɗaura ganye su rufe al'aurarsu ta gaba su su ta baya. Ko da kana ganin gefen cinye su ta nan, gefen cinye su amma sai ka samu ne kan inda al'aurar su za ka samu an sa ganye, an sa ganye a gaba, an sa ganye a baya. Za ka su rufe. Ko da wasu ƙabilu za ka samu suna barin mamansu a fili, amma dai za ka ga al'aurar dai za a rufe al'aura. Wannan wani abu ne da lafiyayyen hankali ma ya gaya maka, baka buƙatar wani sai ya maka wa'azi. To shi yasa malamai suka ce yin irin haka yana cire kunyar mutum. Wal fi'lu mazkur, malamai cewa kuma shi yin aikata wannan yana cire kunya, ya cire littafin mutum, ya cire darajar mutum, ya cire kimar mutum a idan mutane. Kawai ka zo kana lalata da abu mace a nan bai bai. Allah ya sa mun gane. A Hassan al-Basri shi yana ganin cewa ba ma fa amma ka yi ma mu'amala da iyalinka wannan kallo ba. Yana ganin haramun ne idan kana mu'amala da iyalinka, in dai akwai wani motsi ko sauti ko wani ƙara da zai fita wani ya ji, haramun ne. Kana gidan haya, ga ɗakinka, ga ɗakin makwabcinka, idan wani abu na shiga tsakaninka da iyalinka, makwabcinka nan zai iya jin ƙaran mu'amalar da kuke yi, zai iya jin yanayin mu'amalar da kuke yi, zai fahimci dai a wannan yanayin da muke ji mu'amala wane da wane yake ci haramun ne.
Ko da gado ne.
Na?
Ko da.
Ko da gado ne, inda motsin gadon zai iya sa ya fahimci a wannan motsin gadon abu kaza ne yake faruwa, haramun ne. Saboda ai kana gaya makwabcinka yanzu ba abu kaza kake yi.
Sun ba ta mala mata na masu kuka ba.
Na?
Mata da suke kuka.
To ai shi ne da aka ce shari'a ba ta so ai. Shari'a ba ta so duka. Ba ta so duka. Ibn Qudama al-Maqdisi yake cewa shari'ar musulunci da kake gani fa komai ta yi shi a tsari. Kaga a ƙa'idar musulunci mun sha faɗa, musulunci bai yadda ka haɗa kishiya da kishiya a gida ɗaya ba sai da yaddansu. Idan kana da uwar gida ka auro amarya, to ba a yadda ka haɗa su gida ɗaya ba sai da yaddan uwar gidan, sai da yaddan amaryar. Idan ɗaya ta ce bata yadda ba, to bai halatta ka haɗa ta da wata a gida ɗaya ba, bata yadda ba, shari'a bata yadda ba. In dai bata so, bata so kawai. Me yasa aka hana? Saboda ya zan wani abu da za ka so yi da ‘yar uwar ta, kada ita wannan ta gane cewa yanzu mijinmu abu kaza zai yi da wanci.
Amma idan mijin wata ma da mijinsu ba ɗaya ba ma, shari'a ta ce kar matar wani ta gane cewa wani abu ya shiga tsakaninka da matarka. To ya kake gani da kuma matarka? Ai ta mijin ciwo. Wannan matarka ce, ta san wani ɗin ma kuma ita ma matarka ce, amma ta gane cewa fa yanzu fa mijinmu fa abu kaza yake da wance, ai zai dame ta. Wata kishiya fa ranar kwanan kishiyar ta mijin shi ɗaki kishi, wallahi ba ta iya bacci. Wallahi wata sa kanta bala'i ba, wallahi ba ta iya bacci. Saboda za ta kafa kunne wai ta ji ta tabbatar da ba abin da aka yi. Nan buka ita ba abin da ya faru shine kwanciyar hankalinta. In ta ji wani abu zai faru sai ta dinga ta gyaran murya ta wuce idan ta biyu ba kar a yi wani abu. Ko ta fito ta ɗauki buta ya ce ta shiga bayan gida ko tsakar gida ta fara fifita, ta zauna ƙofar ɗaki ta fara fifita, kar je komai ya faru, kar a yi komai. Ba rashin hankali mana. To shi yasa musulunci ya ce ka raba su, kazanta da ba gani ba tsafta. Daka ba a yadda ba, amma idan da yaddansu da amince wasu, wannan dama sun ji sun siya sun amince sun yadda. Amma idan kawai kwanciya ne, Ibn Qudama yana ganin babu komai. Wannan matar ka ce, sun yadda a haɗa su gida ɗaya su zauna, babu komai, sun yadda. An zo da ana kwanciyar zafi, an cire tabarma katuwa, an shimfiɗa a tsakar gida, an cire fanka misali, mu yanzu da muke da su wuta. Dama gidan matan duka gidansu ɗaya. Ka kwanta a nan, ɗaya matar ka tana kwance a nan, ɗaya tana kwance a nan, ana hira da daddare kafin sanyi sabo a shiga ɗaki ko kafin a yi bacci, babu komai a ciki. An gane? Kai yana ganin ma babu laifi in dai ba wani abu ne zai shiga tsakaninka da su ba. Idan ma misali ko ka kwanta a shimfiɗa ɗaya, har bargo ɗaya ku shiga. Ana hira, wance kaza kaza kaza, kai mijin kana tsakiya. Eh ba wallahi, ai wance ita ma lokacin da ta yi girkin nan, kai abin nan yayi daɗi kaza kaza. Wai wance da gaskiya kai, eh da gaskiya kai ne, ka juya nan. Kana tsakiyar su. Kana tsakiyar su, ai bai yi kai wani abu da wani abu. An gane Hausan nan. To da haka ya ce babu laifi, amma wani abu ya shiga tsakaninka da wata. Ko da ita wannan ɗayar ba za ta ga al'aurarka ba, ba za ta ga al'aurar ɗaya matar ba, in dai har za ta ga cewa yanzu wannan motsin da kuke abu kaza kuke yi haramun ne. Mawthar Usaimin ya ce kai ko da ma ba a shimfiɗa ɗaya ba, a gida ɗayan in dai har ɗayar za ta gane akwai abin da ake, ko yanayin movement ɗinku za ta gane akwai abin da ake yi, ya ce bai halatta ba. Don shi ita shari'a musulunci tana koya mana tarbiyya ne na mutunta kai. Mutunta kai. Yaranka fa aka ce akwai lokutan da ka shiga ɗakinka. To amma wani za ka samu saboda sakarci da wauta, za ka samu wai akwai wani kes da muka taɓa yi da wanda daɗewa daɗewa sosai. Matan shi ɗayan wai shi a tsarinsa wai sai dai matan shi duka biyu su zo, yana tarawa da wannan ya tara da wannan ya tara da wannan ya tara da wannan ya tara, wai a lokaci ɗaya wai. Ka ji wani dabbanci ba. Ka ji wadan Allah. Abu ko dacewa da hankali bai yi ba. So abin da yanzu Ibnu Qudama yake gaya mana shine abin da Malam Almali Ali Almalik ya faɗa, ya ce wannan haramun ne. Ko da kuma matanka ne, bai halatta wata ta ga kana wani mu'amala da wata ba kwata-kwata. An gane? Malam sai ya ce amma talaq, masail fi talaq. Ko? Mun zo masala ba? A talaq za mu shiga karatun da mata ba sa so. Karatun saki ba? Mata ba sa so. A ko ta dattijuwa daɗewa tun ina sakandare ina koya mata, ina ƙara mata karatun Qur'ani. Eh, muna tahowa tiryan tiryan tun daga nasi har muka zo izu 5. Da muka suratul talaq, wallahi ina ga jikinta ne bata. Sai ta ce wannan wace sura ce za mu shiga? In ce suratul talaq, ta ce mu tsallake ta. Ta ce mu tsallake ta. Na ce me yasa? Ta ce ba na so wallahi. Ita sura ba na son ta. Na ce amma tun daga nasu bai ce mu tsallake sura bai muka ce eh ita din ba zan koya ba, mu tsallake. Kuma haka muka tsallake. To da rasa duka ba gwanda mu tsallake ba. In ta za fasa karatun duka ba an yi asara da yawa ba. A tsallake tun da ba sa so. Ba sa son saki yayi. Allah ma baya so. Amma kuma idan aure zama ya gagara, to a rabin shi yafi. Saboda zaman malamai suka ce yana da illoli da yawa idan har namiji zaman shi da mata akwai cutarwa.
Na farko malamai suka ce kai baka jin daɗin zama da ita, kuma ba in baka sake ta ba sai ka bata tuwo, sai ka mata tufafi, sai ka bata wajen zama, sai ka kula da addininta, sai ka mata jinya, kuma baka jin daɗin zama da ita. Cikin wannan abin da aka ɗora maka bayan baka jin daɗin zama da ita babu cutarwa, to sai aka ce to ka batta la darara wala dirar, kada ta cutar da kai, kar ka cutar da ita. Idan har shari'a da bata buɗe ƙofar saki ba, mace tana wa namiji rashin albarka, to za a wayi gari zai dinga azabtar da ita ne, tana azabtar da shi, tana yi yana ramawa, yana yi tana ramawa. To amma shari'a sai ta ce a'a, idan har kaga ba za ka iya ba kai namiji, igiyar aure tana hannunka. Wa bulatuhunna haqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Igiyar aure tana hannunka, in kaga tana cutar da kai ba za ka iya ba, Allah ya ce sake ta. At-talaqu marratani, ka sake ta saki ɗaya. Idan kafin ta gama idda kaga Allah ya sa ta nutsu, ta shiryu, ta gyara halinta, ta yi nadama, abubuwan da kai baka so za ta kiyaye, sai ka dawo da ita. Shine wa bulatuhunna haqu bi raddihinna fi dhalika aradu islah. Idan ta dawo sai ta ƙara yin wasu rashin albarkokin, aka ce ka ƙara mata na biyu. Idan mai hankali ce za ta gyara, idan ya gagara gyaruwan, sai Allah ya ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. In ya sake ta na uku, Allah ya ce bata halatta kuma gare ta sai ta auri wani namijin daban. Me yasa shari'a ta ce in ka saki mace daki saki ɗaya, saki biyu, saki uku, sai ta auri wani namiji in ma zai yi ku saki aure kafin ta da gidanka? Idan kai mugu ne, in ta auri wani za ta gane. Idan kai mai haƙurin ta auri wani za ta gane. Nawa ne kake ganin mace za a sake da saki uku saboda rashin kirkinta, ta auri wani namijin, ran da aka yi auren da sake fara mijinta waya, da tana ganin ka ji duniya ba a zalimi kamar ka, mijin shi zagin ka take, amma sati za ta gane a shi da ta auri boss, da ba boss ta aura ba. Allah za ta na ganin ashe wani na da imani, wani na da tausayi. To idan wannan din ta ga ba za ta zama da shi ba, Allah sai ce to in har ya sake ta, in ta dawo za ta gane ashe kai da ta same ka wannan aljanna aljanna ta samu, ya fata za ta yi maka biyayya. An gane? Idan kuma ta ga wancan din ta yi ta yi sake ta yana azabta, ta gane ashe kai cutar da kai ta yi, kai ne kake cutuwa, ita kuma ta sami mai cutar da ita, ya take so ta dawo don ta gyara halinta, sai Allah ya ba ta daman ta nemi kuɗi, ba za su zauna ba. Kai ma a gidanka zaman ya ƙi yin daɗi, kai kuma ka isa kanta, kana cutar da ita, kamar yadda aka ce in ta cutar da kai ka sake ta. In yan shari'a kuma ta bar abin in ka cutar da ita ta zauna, ai shari'a ba ta yi adalci ba. To sai shari'a ta ce a nan kuma in ka cutar da ita ya zama ba za ta iya zama ba, tunda ita ba ta da daman ta sake ka, to ta yi kul'i. An ba da dama a yi kul'i ne saboda kana biyan sadaki lokacin aurenta. Malamai suna cewa da igiyar saki na hannun mata da dukkan mai zaurawa ne. Wallahi ba. Da dukkan mu zaurawa ne. Yanzu ba san adadin sakin da aka wani ba ne. Allah, to amma me yasa Allah ya hana mace? Zuciyarta kaga tana da rauni. Tana da kuma ita matsalar mace tana ganin abu ne yanzu, ba ta ganin abu an jima gobe jibi. Ita matsalar ta ma sha yanzu magani yanzu shine matsalar mace. Kai kuma namiji Allah ya baka hangen gaba. Idan mace kun haifi yara dubu tana iya zubar maka ta bar gidan, ba ta da damuwa akan buƙatar ta ita. Kai kuma kana iya zama da mace ta cutar da kai, ta cutar da yaranka, amma saboda in ka tana riƙe maka yara. An muke ni? Bai wuce wata 2 ba, wani mai jiga ya kamun kaya nan, sai na ga yana surutu shi kaɗai. Sai na ce masa musamman da bawan Allah. Sai na ga ya fara faɗa, kawai daga kamun kaya ba. Sai na ce masa ya haƙuri, sauƙi min kayana. Kaga ai ba ni kashe zama ba ni aka yi, ratiya aka bani. Sai ya ɗauki kuɗin shi na bashi, tsautsayi ni ma. Sai na ce ga kuɗin masu cefane a ji a musu cefane. Ban sani ba, na so sai inda yake damun shi dama.
Sai ya ce shegu marasa albarka ba. Sai ya ce ai wannan masifa da kai na yi, wallahi malam jiya na kai ce bani, wallahi ba ta bani tuwon dare ba, wallahi wallahi ba ta bani tuwon dare ba, kuma wallahi malam da safe wallahi ba ta bani tuwo ba. Kaga na kama kayan nan kan sha ce wallahi ban ci tuwo ba. Na ce me yasa ka hana ka tuwo? Ya ce wai na bata kuɗin bai isa ba. Amma ta dafa ta ci, ta dafa ta ba wa 'ya'yanta, kuma har ta rage ɗumame. Dan girman Allah aka malam akwai tausayi a wannan harkar. Abincin fa ci da daddare har ta ajiye ɗumame, wai ba za ta ba shi ba, ta ajiye ta ba wa 'ya'yanta da safe, amma shi ba za ta ba shi ba. Na ce amma wata tana ba ka ce wallahi malam sai ta ga dama, in ta ga dama ta bani, kuma yana kallo za ta iya hana shi, tana almajiri ta ba almajirinta. Na ce sa matar ka yar aljanna ce, ce aljanna kuma. Shekaran jiya wani mu wasu tambaya da matar shi ma ta sashi a giya, ya ce malam ya halatta a musulunci in dinga cewa ya Allah ga nan matata, Allah ka ɗaura mata bala'i a duniya kuma ta mutu Allah ka sa ta a wuta? Na ce masa a'a, bai halatta ba. Kamata ya yi da ka zauna ita irin wannan zaman, kamata ya yi in kana gaba za ka iya ba ku rabu. Ya ce wallahi malam ko na sake ta wallahi na yi wa na roƙi Allah ya kai ta wuta. Wani mu ne ba mu da kirki, wani matan ne ba su da kirki. Kaga matar ɗazu ba? Wallahi abin da ki gama kamar ma zan yi kuka. Yatta na gidan miji, mijin baya ba ta tuwo, baya mata sutura, baya biya yaran ta kuɗin makaranta. Kawai shi yana nan a gida ita tana zaune, abinci lokacin da gantar nan abinci ta sa mata a mota za ta mata wani gari. Kawai sai dai ya shigo, in zai shigo gidan zai zo da ruwan shi na sha, zai fita ya ci abincin shi a waje, ya zo da ruwan shi na sha, in ya ci abincin shi a waje ya zo ya sha ruwan sa ya kwanta, da safe ruwan shi ya fita ya tafiyarsa, sai ranar girkin ta sai. Kai in ba dan Allah mai tausayi ba ne akan wasu mazan ba yanzu an busa ƙaho kowa ya tafi lahira, an je an yi lissafi kowa ya girba abin da ya kwasa ba. Matan su ma na sani ba, kawai ce na dawo kan yau, na sani matan akwai marasa kirki. Ai bai yiwuwa ya zama gefe ɗaya ne. Akwai inda mazan ba su da kirki, akwai inda matan ba su, akwai inda kuma duka ba mu da kirki, akwai inda kuma duka muna da kirki. Haka fa Allah ya tsara. Amma Allah fa cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf, mu zauna da matan nan zama na kirki fa. To shi saki Allah ya tsara ne idan kaga zaka cutu, shari'a bata yadda ka cutu kuma kana wahala ba, bata yadda ba ka sake ta. Sai Allah ya ce in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Allah ya ce idan miji ya saki mata, kowa Allah zai hada shi da daidai da shi cikin falalarsa. Idan kai kake cutanta, Allah zai hada ka da ni garaka. Idan take cutanka, Allah zai hada ta da ni garaka. Kowa Allah ya ce in sun rabu, Allah ya ce zan hukunta kowa. Malai ce amma talaqu fa huwa ma'khudun min qawlika atlaqtu naqata. Shi saki malai ce shine kaman ka ce na saki taguwata, fantalaqat sai ta kama gaban ta tafiyar ta. Idza arsalta, idan ka ƙyale ta min iqalin aw qaidin, idan ka ƙyale ta daga dabaibayi ko kuma igiyar da ka sa mata a kafa a jikin tirke, in ka sake shi ai za ta kama gaban ta yi. To wannan shi ake cewa saki. Ka saki mace ka ce yanzu tafiyar ta. A ƙa'idar musulunci idan ka saki mace saki ɗaya, a gidanka za ta zauna ta yi idda jini uku idan ma abociyar jini ce, wata uku idan ba ma abociyar jini ba ce, idan mai ciki ce ta haihu a gidanka za ta zauna. Idan mata na da cikin wata ɗaya ka sake ta, za ka ciyar da ita wata 9. A tsakanin nan idan tana buƙatar tufafi za ka mata tufafi. Idan za ta je asibiti awo, kai za ka ba ta kuɗin mota, kai za ka biya ta abin da za ta ci a can, ta ma lissafi ka cike ka ba ta. Idan ba ta da lafiya, kai za ka mata magani, duk ɗawaine ta ka za ka na yi. Ai shari'a ta tsara haka ne saboda yanzu duk wannan wahala kana yi kuma ba matarka ba, sai ka ce ke na dawo da ke. Shari'a dan Allah ta yi ko ta yi ba. Idan abin da zai iya gyaruwa ne, da haka shi sa ka ce ka zauna idan ba mai daidai ba ce, Wai Allah ta gyara. Ba ni ba ne abin da muke mu iyaye daga an saki yarinya. Ai ba gida dama a gida ya ɗauke ki aure ki ba a layi ba. A ɗebo kayanta. Wallahi kayanta ba zai kwana a gidan nan ba. Bayar matsiyata ba ce. Kin ce bayar matsiyata ba, ka ce matsiyata kuma ka saba wa Allah. An gani Allah ya ce la tukrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yati bi fahishatin mubayyina. Allah ya ce kada ku fidda matan da kuka saka a gidajensu. Su din ma Allah ya ce na san halin su, kar su fita. Sai fa idan mace ta zo da alfasha karara, anan Allah ya ce ka kore ta. Ka sake tana idda, ka shigo gida ka ta ai mun rabu da shi, yanzu ma idda nake saura ta ɗaya in gama, ka haɗa akwatinka ka tanaji sadakinka, ina gamawa insha Allah ta'ala da uwa shigar sa ɗaura mana aure. Ai ni a matsama nake yanzu, irga awanni ma nake ba kwanaki ba, a gidana tashi ta. Allah ya ce wannan barna ne ai. Ko ta fara kawo maka saurayi ƙofar gida tana hira da shi, ko cikin gidanka tana hira da saurayi, kar ka yadda. Allah ya ce wannan alfasha ne, ta kama gabanta. Fa kullu zati zawjin mawthaqatun inda zawjiha. Malai ce duk wata mawthaqatun inda zawjiha, malai ce duk wata mace mai aure to a daure take a wajen mijinta. Mawthaqatun inda zawjiha, in dai mace matar aure ce tana daure ne a wajen mijinta. Fa idza faraqaha atlaqaha min withaqihi, idan har ya sake ta to ya ƙyale ta ne daga wannan daurin da ya mata. Shi yasa ba za ta fita ba sai ta tambaya komai, sai mijinta ya sani. Amma daga lokacin da ya sake ta, ya shi kenan ta zama sakakkiyar akuya, ta zama sakakkiyar raƙuma, za ta je ko ina inda take so, ba ƙarƙashin kulawar ka ba. Wa talaqu lughatan al-inqita'u wa dhahab. Malaci saki a sunan Larabci shine a yanki abu ya tafiyarsa. Wasilahan a musulunce fa halul ismati al-munaqadati bayna az-zawjayn, a yanki wannan kariya da dama take kulle tsakanin ma'aurata. Ai tsakanin mata da miji akwai kariya da shari'a ta bayar wanda wani bai zai shiga ba. Shine wannan igiyar auren tana hannuna, ni ne nake da ikon kai da saki matata, babana ba zai saki matata ba, mamata ba za su saki matata ba, ballantana wani wana, ballantana kuma dosin dosano ƙanina. Wai ƙani sai ya zo ya ce matar yaya, na sake ki, na sake ki, na sake ki saki uku. Sakin me? Shi ya aura maka? Wani malami ya ce in har ƙani na da dama ya saki mata, to kuma sai shi yake ciyar da ita ko shi yake biya mata buƙata, in ba shi ba ne me haɗa shi da saki? Misali sai an masa tambaya game da hadisi Abdullahi dan Umar. Shi Abdullahi dan Umar ya Umar dan Khattab ya sa ya saki matarsa. Uthaymin ya ce a yanzu uba bai isa ya saki matar ɗansa ba, ai kai ba Umar ɗanka ba Abdullahi dan Umar ba ne. Abdullahi dan Umar dokar Allah ya taka, ya samu wata mace ce kyakkyawa cikin matan Madina ya aura. Da ya aura sai ya zama kyan da san da yake mata ya daina zuwa yaki. Ana zaune sai ya ga Umar, ya ga yadda da Abdullahi dan Umar kullum yana sahun gaba masallacin Annabi, ya ce sai ya ga wata ya ga shi a sahun baya. A ranne sai ga ya rasa ka ɗaya, sai ya ce a wannan matar innama amwalukum wa auladukum, wannan matar ta yi ta zama maka damuwa, ka sake ta. Sai je ga annabi, annabi ya ce ba Umar din ya ce ka sake ta ne, ya ce to kuma wani shawara kake nema, je ka sake ta.
Malam shi ne sababin saki.
Eh fa
In ya san saki a yawansa shi ne.
shine sababi. Amma yanzu kaga galibi in kaga uba ya ce a saki yarinya, wallahi ba addini ba ne damuwa, wani abun su ne daban can. Amma wanda za ka ga akan addini ne kai yana dan wahala ma yanzu, yana dan wahala galibi akan wani abu ne daban. Amma addini, eh yarinyar nan ba ta son zuwa islamiyya, kuma haka ba ta da haddan Qur'ani, yarinyar nan ba ta iya ibada da Allah ba, ko ba ta musa islamiyya ba ta son zuwa, akan wannan uba ka ja ce ɗaya saki ya, wallahi yana wahala, yana wahala. Shi ne ka tana magana ba ta marowaciya ce, ba ta dafo abinci ta kawo mana, tana aiki albashin ta take cinyewa, duk wanke sake san kenan fa.
Wallahi shi ne.
Albashinta ba mu san amfanin aikinta ba, kawai shi kenan ita kai take cin albashinta, kai din ma ba ta taimaka maka da shi, to da haka me amfanin aikin nata, ko ta bar aikin ko ka sake ta. Da haka ya halatta miji saki mata babu komai, wannan Allah ne ya shar'anta, amma kada a zalunci 'ya'yan mutane. Idan aka saki mace babu dalili an zalunce ta.
Kamar yadda babu baban da yake so ya aurar da ya da masa gida, wallahi babu. Babu. In ka ga baba ya saki yarinya, yari an dawo masa da ita gida, wallahi Allah ne ya so ya jarrabe shi ga ya zai. Saboda baba yana shiga tashin hankali fiye da duk tunaninka. Shi baba shi yasa irin ciwon da yake ji a ransa ne ga yassan nan tana gidan miji, asirinsa a rufe, ta dawo shi gida. Kafin mutanen unguwa su fara mishi fassara. Shi yasa Allah ya ce la junaha alaikum in talaqtum nisaa. Babu laifi a gare ku, Allah ya ce ku saki mata ma lam tamassuhunna, matuƙa ba ku tara da su ba. Wannan ayar yasa malamai suka ce kana yi auren mace ba ku tare ba ce ka sake ta. An daura auren Asabar da yamma sai kawai ta suka ce je kina sake ki, ya halatta, ba kuma tare ba. Aw taflahunna farida, Allah ya ce kuma ko ba kuma farlanta musu sarki abin da za ku ba su ba. Sai Allah ya ce matti'uhunna 'ala al-musi qadru wa al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Allah ya ce amma idan za ku saki mata, mai wadata ya jiyar da matar shi daɗin ya sake ta, talaka ma gwargwadon talauci shi da matar shi daɗin ya sake ta. Allah ya ce haqqan 'alal muhsinin. Allah ya ce wannan haƙƙi ne akan masu kyautatawa. Wasu malamai suka ce idan ka saki mace kamata goma ta arziki dole ne. Allah ya ce haƙƙan, haƙƙi. Wasu malamai sun ce a ihsani ne. An gane? Amma abin da aka fi so shine in ka za ka saki mace, kamun ka sake ta, idan tana gidanka, gidan kanka ne, kamun ka sake ta ka mata tanadin ya za ta fuskanci rayuwa. Akwai mata idan ka sake ta ba wanda zai ƙara aurenta, saboda ta tsufa. An gane? Ta tsufa. Akwai mata idan ka sake ta ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da yayye, dama kai ne ubanta, kai ne uwarta, kai ne yayyanta, kuma ka zo ka sake ta, yana ta fara dan Allah? Ta yana ta fara? Wallahi akwai irin wayannan. Akwai da mijinta ya sake ta zo min tana kuka, ta ce malam ka kira shi ka tambaye shi ina yake so in ji, kawai ya gaya mun, ni ba zan iya tambaye shi ba dan na ga ya fusata, amma ka ce mishi ya gaya maka ina yake so in ji. Na ce ina babanki? Ta ce min babana ya rasu. Na ce ina babanki? Ce mamata ta rasu. Ina yayyanki? Ta ce malam yayana wadda na girma a hannun shi shi ma ya rasu, ɗayan kuma yana Jamaina. A garin da ta ce malam ba ni da kowa, in yanzu ya sake nan malam ya je gidan makwabta in zauna dan babu inda zan je. Na ce me yasa ya sake ki? Ta ce kawai malam ina da ciki, ka san mace mai ciki. Ya kawo abu, sai ta ce masa wallahi zan dafa wa yaron amma ni ba zan iya ci ba, ka sa min dan wani abinci. Dan Allah wannan laifi ne? Shi ne fa sanadin saki.
Muna da matsala.
Shi ne fa sanadin sakin fa, wallahi shi ne sanadin sakin.
Me wannan?
Na?
Me problem ɗin abin da
Tana da ciki sai ka abu, sai ta ce to zan dafa wa yaran ni ba zan iya ci ba, ka dan samun wani abu da ni zan so da har ina ta amai, ina ci ma zan amayar. Me laifi a maganar nan? Yana da shi ya siyo, bai da shi ya ce ba ni da shi, na ga ta kare karatun.
shi kenan
Shi ne fa sanadin saki, sai ce je kina sake ki.
bai da amfani.
To kaga a ƙa'idar musulunci inda yanzu ya san sai ya nema mata gidan da za ta zauna an ba ta da auren shi, saboda ba ta da uwa ba ta da uba, sai ya mata tanadin abinci, ya mata kaza, ya ba ta jari, ai ba zai saki ba. Duk ba Allah yana sa dokokin nan kafin ka saki mace ka tanadar mata jari, a nema mata gida, a samun mata mai mota da zai na kai ta anguwa. Misali yana gidanka akwai mota da ake kai ta anguwa, ai duk kyautatawa ne ai. Shi yasa fa Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Allah ya ce kar ku manta alkhairin da kuka juna a baya. Wannan matar da yanzu kake ganin ta tsinanniya ta rufa maka asiri da. Ta yau ka haifi yara biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, ba ta ma rufin asiri ba? Ta ma rufin asiri ba. Ita ma Allah ya ce kada ta manta mijin nan fa ya miki rufin asiri ba, kai ma fa ta ma rufin asiri ba. Allah ya ce kar ku manta wannan falalar ba. Akwai lokacin da fa an zauna an yi zaman daɗi ba, jarabawa ta zo, ai haƙuri mana. In ya gagara ya gagara, Allah ya ce shikenan a rabu, wannan ya gagara. In ya gagara tsakanin idda, Allah ya sa an ga an gyara, sai a koma a sulhunta. To Allah ya ce wa in tallaqahu wa idza wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. Idan ka saki mace kafin ka tara da ita, wa qad faratum lahunna farida. Allah ya ce amma an gaya musu sadakin da za a ba wa ita matar, fa nisfu ma faratum. Allah ya ce dole a bata rabi. Mace ce ka aura da safe ƙarfe 9 aka daura aure, Akan maganan kuɗin entertainment da zaka ba su baka ba su ba, ta kira ka tama rashin albarka da rana. Ka san wasu yaran in tana ga ɗaura aure akan abin da za ta faranta wasu ta bata maka rai. To sai ta ma rashin albarka da rana. Baka aiko mun kuɗin entertainment ba, na tara mutane, ya zan yi da su? Kace ki tsaya ki nutsu, babu ne. Tace ni ba zan san babu ba, ya zan yi da mutanen nan? Ta ma rashin kunya. Idan ka sake ta a wannan bayan azahar ɗin ta sauko. Amma an yi maganar sadaki dama 300,000 an bayar. Allah ya ce yanzu iyayenta sai su ɗauki 150 su da maka 150. Tunda ai ka farlanta mata kuɗi. Fa nisfu ma farattu. Allah ya ce za a bayar da rabi. An gane? Idan kuma za a saki mace, Allah ya ce a saki mace da tsarin da shari'a ta gindaya. Allah ya ce ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Allah ya ce yanzu zaka saki mace ya kai annabi, ka saki mace a lokacin da za ta iya ɗaukan lissafin iddata, kuma kai namiji Allah ya ce ka kiyaye idda. Eh, ana so ka dinga kula kada ya zama ya take lissafi. Kuma Allah ya ce kada ku fidda su a gidajen su ma kada su fita har sai da alfasha mabayyaniya. A sannan malamai suka ce idan har mutum zai yi saki, okay, malai wa ala ismaili, saki kala biyu ne, mubahu huwa talaqus sunna. Akwai saki da ya halatta shine sakin sunna, wa mahazur akwai kuma saki da shari'a ta hana, wa talaqul biɗa shine saki na biɗa. Wa talaqu thalathan fi kalimatin wahida shine ka ce mace na sake ki saki uku a kalma ɗaya. Amma mu gane in ka ce mace na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku, saki uku. Mu gane bambancin. Ka lissafa ɗaya, ka sake lissafa biyu, ka lissafa uku, daban-daban ne. Idan ka saki mace saki sai kai ta jididi na farkon ɗaya ne. A tsakanin kin ji abin da faɗa miki? Ce miki ne na sake ki, kin ji dai ko? Eh, kar ki ce baki na faɗa ba, ki ji sosai cewa ne na sake ki. Yanzu wannan wani ne ko jaddawa ne? Jaddawa ne, to ji wannan ɗaya ne. Amma idan ka ce mace na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, daban ne ko maimaitawa ne? Daban-daban ne. A ka'idar musulunci ba a so ka yi saki sama da ɗaya. Shi sa Allah ya ce a ɗalaƙu marratani, a yi saki daban, a sake yin saki daban. Kuma kana iya sakin mace tana cikin idda ka ƙara sakinta, ya tabbata. Kafin ta gama idda, tana cikin idda sai ka sake wuta wata kace na ƙara sakinki, yanzu ya zama biyu. Wancan daban, wannan daban. Ba sa yi mana, ai duk macen da ke cikin idda matar ka ce. Shi yasa wani ba zai yi aurenta ba. Aka ce mata zauna a gidanka. Idan mace na idda, kawai sai ka zo ka ce mata tana gidanka tana idda, sai ka ce mata zo ke shiga ɗakin nan, sai ta shiga, sai ka je ka rufe ƙofa. Mu'amala shiga tsakaninka ita. Abin nan mu'amala aure ka ko zina kai?
Aure.
Mu'amala aure ce ba? Amma tana cikin me? Idda, ta koma gida. Baka furta ba a to me kai ka wancan aikin? Aikin ka ya kuma da ita ne. Aikin ka yanzu baka maida ta, aikin ka ya maida ta. Aikin ka ya maida ta. Kai, mutane fa ba su da kirki ba. Malam Muhammad, wallahi mutane ba su da kirki. Wallahi mutane ba su da kirki. Allah, a garin nan bai ko shekara bai kai ba, na yi wani case. Mijin da na kira shi na ce masa amma kai ba musulmi ne ba ko? Ya za ka ce ni ba musulmi? Na ce kai ba musulmi ne. In kuma kai musulmi ne to ba a birni ka girma ba. Ya saki yarinya tana shayarwa ba ta da ciki, ita yarinyar matar tabbas ba ta da ciki.
Mm.
Rana ɗaya sai mata waya, tana idda kenan ba, irin an kwashe kaya ta tafi gidansu, tana idda. Sai mata waya sai ya ce mata ta zo ta same shi a wani gidan lambu. Ta kuma biyar Allah sai ta mun waya ce malam gashi, nace ki je ki same shi, ai ke matar shi tunda baki gama idda ba, amma fitanki a gidan ma ba ni ce malam shi ya kore ni. Sai nace ki je ki, ai kar ki sai ke matarsa ce.
Mm.
Ta je wajen wani lambun, shi ba gogon naka yayi abin da yayi har ya sadu da ita. A wannan saduwan sai ciki ya shiga.
Again.
Ya saki ta bata da ciki.
Mm.
Rannan ya ƙara mata waya ya ce ta zo. The same waje. Sai ta waya sai na ce mata ki ƙara zuwa.
Na ce yanzu ba ke matar shi ce, in ma bai sani ba ya sani ke matar shi ce. Dan an yi na Allah, Allah ya ba da ta yaki. Sai ƙara ta ƙara zuwa. Sai nan ma ya ƙara neman ta ya suka sadu. Da ta dawo gida sai na ce ki gaya mishi kin ga ki ɗauki paper da ake test pregnancy strip na ki tura mishi a WhatsApp cewa ga abin da kika gani fa kwana biyu kin ga al'adan ki ya ɗauke kuma ga abin da kika gani. Ka san mutumin nan sai yake su tada mun bala'i ba cikin shi ba ne. Sai na ce masa kawai tambaya ɗaya zan masa. A wannan lokacin wai shi hujjarsa wai tana idda ne ai suka sadu, ba wai matar shi bace suka sadu.
Ya.
Sai su yanzu kai a fahimtar ka zina kuka yi? Sai ce a ba zina ba, na su me kuka yi? Wani abu kuwa kawai mutum ya girma ya kamata a ce ya sani.
Sosai kuwa.
Kana da damar ka kira mace amma kuma kana ganin ba kuma kai ka san fa ba dan wannan iddar ba da ba ka kira ta su ba. Kuma yanzu ka kana so ka tunkuɗa yaro.
Kai.
Na ce saka ga ma ba Allah nemi na da daddare ta koma gidanka. Ka nemi na pep da daddare ta ka koma.
Kenan.
Ba shi kenan ba? Eh, to duk shari'a ta tsara wannan ne saboda da Allah ya ba da dalika amra wala Allah dan wannan tsakanin wata uku da Allah ya ce ayi jini uku ko wata uku sai kaga wani abu ya wanzu Allah ya madauki sarki ya sa an koma. Shi ne ga wani abu ya dan taso wanda a hikimanci wallahi wani ina ga asibiti suka da matar tana idda ta je dubiya, shi kuma ya shigo asibiti shi ma dubiya. A me ba kika zo asibiti? Ina zo wancan ne ba lafiya ai kaza kaza kaza. Ikon Allah. Shikenan sai an yi a baki ga mun sai to ai na ga ina gidanmu ne ai. Kuma to abin ya zama da jinya mama ta ce kai ba lafiya. Sai ce ayya ina maman? Sai ce ai tana ward. Sai ce mu je duba mama tana idda. Suka je ayi duba mamata. Shine za ta fito ta rako shi, ka ji kaddaran Allah. Sai ta rako shi.
Yauwa.
Sai ce mata yanzu wance abin da kika jawo din ne ya faru tsakanin mu kina ga kina jin daɗin shi? Sai ce na ko zan ji daɗin shi. Iyaye na kullum hankalin sa yanzu wannan jinyar mama na sai ina gida ne. Sai to ai ke ma ki gyara halin ki. Ce min Allah da zan gyara. Abin da akwai sharrin shedan kaga zuciya ba ta da kashi kaza kaza. Sai ce shikenan je kina mai da ki. Shikenan fa aure ya koma. In yanzu shari'a bata ba da ƙofar idda ba da garin da ka saki mace shikenan an raba har abada da ai mace ta dinga aure ai. An gane to amma shari'a tana ba da jinkiri jinkiri ne saboda a wannan tsakanin sai ga Allah ya dan kawo wani abu ya dan gifta. Wani kuma sai ga sanadiyan yara sai ga cewa da kana ganin zaka riƙe yaran daga ta gashi ba zaka iya ba. Sai ka ce to ki dawo ko dan yaran ki. Ba jinkirin idan ta yi amfani ba. To duk abin da ga shari'a ta tsara akwai hikima ciki. To malai ya ce akwai dalaki saki ba su saki ko a kalma ɗaya. Wa za sunnati shurut. Malai ya ce shardin sakin musulunci na suna na sharuɗa. An takuna al-mutallaqatu mimman tahidu. In zaka saki mace zama tana cikin matan da suke yin jinin al'ada. Wa Allah ta kuna ha'idan wala nufasa, amma kada ya zama matar tana a lokacin da zaka saki tana cikin jinin al'ada ko jinin haihuwa ba a so. Ba a so ka saki tana jinin al'ada ko jinin haihuwa, amma an ka sake ta sakin yayi. Kuma wannan saki yana cikin irgen iddata. Wa an takuna fi dhuhrin lam yamassa fihi, kuma ya zama ta gama idda ta yi tsarki, tsarkin da kai baka tara ita bai ka sake ta. Wa yutallika fihi wahida, kuma ka tashi kai saki ɗaya rak. An gane? Idan mace ma'abociyar jini ce, iddata jini uku za ta yi. Ta yi jini, ta yi wanka, ta yi jini, ta yi wanka, ta yi jini, ta yi wanka, ta gama idda. Yanzu a nan in ka dawo ka ce kana so, to ba maganar gobe ne. Da a jiya tana jini kamar ta yi wanka yau, in ka ce na maida ki aurenka ya koma. In ka kuskura yau ta yi wanka, in ka zo sai ka shiga layin nema. Wala Allah Malam Musa ya sa Google ɗin shi nan ya zo, wala Allah Muhammadu ma ya zo, Baba Salihu ma da littafin shi nan abu kuɗi a hannun shi shi ma ya zo. Kai ma sai ka zo ka shiga, in ta ga dama ta ji ta ci wallahi a cikin maneman nawa contestants ɗin 'yan takarar tawa gaskiya kai ne baya. Kaya ka kuma ya. Jiya matar ke ba matar ka ba? Ta ce wallahi na fasa, ba zan iya ba, kai haƙuri. Yanzu kana ga wani da motarsa, kana ga Da mota sa wani ma da mota ya zo. Kuma gashi nan ka tashi, masha Allah, ka zo da kafa. Dama dai tsautsayi ne, ka sani ba kalan matan ka bace. Amma dai Allah ya kaddara an yi zama a baya, shi kenan ya kare. Ya za ka yi? Wallahi sai dai ka hakura. Allah ya jinki ya baka wata 3 ba duk baka gyara ba sai yanzu. To da haka ya zama kafin za ka yi saki ka auna saki, in za ka yi ka auna ya zama lissafin idan kuma za ka in kana da buƙata dawo ita zama da jan kunne, an gane? Amma matar da ba ta jini saboda kankanci shekarunta ko saboda tsufanta, ita wannan wata 3 za ta yi. Allah ya ce wallahi sai min mahidi min nisa'ikum tabtu fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna. Allah ya ce matan da ba su jini su yi iddan wata 3, wata ɗaya daga ran sakin kwana 31, kwana 32, kwana kawai ka ce kwana 90, in ta gama ta gama idda. Tsohuwa cikin an sake ta, yarinya karama bata fara idda ba an mata aure an sake ta, in dai kwana 90 ta gama idda. Amma mai ciki Allah ya ce ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. In ka saki mai ciki, Allah ya ce idda shi ta haifi abin da ke cikin cikin ta. Kana sakin mace sai ta ce wayyo na shiga uku, sai na'ura ta tashi, tana na'ura ta haihu, wallahi ba matar ka bace.
Akan naƙuda ta ce ka mota.
Eh?
In tana kan naƙuda ta.
Yaro da fito ba a matar ka ce. Eh, amma in ta haihu game over, an dai ta haihu shikenan, sai dai kuma ka shiga layin masu nema. Shi sa wani bawan Allah ya wani abu, wasu suke ta ganin kamar ya yi rashin albarka. Ni da suka tambaye na ce abin da ya min daidai ya mun. Miji ne ya aiko abokinsa da takardar, ya aiko abokinsa da takardar ya saki matarsa daga wani gari. Shi abokin aminin wancan ne, sai ya kawo takarda sai ba mata tana tsohon ciki, sai ce ta gashi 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 wani ya aiko da takarda ya ce in baki. Ce takardar me kuma? Ya ce ani ba sai ba baki karanta. Sai ta buɗe sai karanta. Ta karanta wannan takarda bir Allah da safe na bai bata ko zuwa kamar da yamma haka sai na ta tashi. A matsayin shi na aminin mijinta sai ta masa waya, sai ta ce mishi gashi gashi na naƙuda, ka taimaka kai na asibiti. Ta mutu ba damuwa, ba Allah zo kai ta asibiti. Da aka je asibiti ko so kan kuma Allah sai kawo abin da sauƙi, sai ta haihu. Tana haihuwa da aka gama hidimar asibiti ki mata ɗawainiya, dan abokin shi ne ai. Aka dawo gida sai ya ce idan ta gama idda shi kuma yana so. Suka kira ni, na ce a ba ta gama idda ba, ai yanzu kawai a yanzu ma a ɗaura aure, in ta gama jini ta yi. Haka aka yi kuma bawan Allah bayan ta yi 40 aka ɗaura mashi aure, wai abokin sai ɗauke shi da tsada. Malam Muhammad bai laifinsa? Kai ka bari shi kai aura?
Bayan ya
Ko ana barin halal ne kunya? Yana wani littafi Bukhari ko Muslim ko Abi Dawud ko Jami'in Tirmidhi. A Dr. Mustapha Murad ya ce mutumin da ya auri matar ka kai yarfa asiri. Magana ba da ya ka za mu ji ta dole. Ni ma kawar mata zan ji ciwo ba, amma ni ba su kawo da tunani aura. Insha Allah. Wallahi mutumin da ya auri matar ka ya ce ya rufa maka asiri. Na farko, yawon da ya kamata matar ka ta dinga kwarro ko neman miji ya ce ya alkinta matar ka a cikin gida. Haka ne? Abu na biyu ya ce ‘ya'yanka yanzu za su samu tsaro. Saboda idan matarka tana yawo ta fara wasu abu mara kyau, za a ce mamar su wancan ce ba, kuma wa'annan wa'ancan yaran ‘ya'yanka ne. Haka ne? Ya ce kuma dan ka sake ta, ai ba so kake to zarta ba. Zaman ta tana zuwa to zarci ne ai. Wannan sai ya ce yanzu zai sa maka ita a gida ya kiyaye maka ita. Ai ce maka yi. Amma mu gaskiya a arewa din muna da wani damuwa. In ka kuskura ka auri matar mutum, wallahi ya fara gaba da kai har abada. Ko ka saka ta da gidan shi, wallahi bai gaba da kai ba.
Har sau masa.
Har sau ba a haɗawa sosai ma kuwa. Eh, to amma wanda ya auri matar ka ai kai taimakawa. An gane? Saboda ya tsare maka iyalinka. Ba za ka so a ce matar ka ta fara ɗabi'u marasa kyau ba, ba za ka so ba ko kaɗan. Amma ya tsare ta ɗin taimakon kanka ne, saboda ya alkinta maka zuriyarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Wa barik.